Saboda haka duk waɗannan dogon numfashi da na ja, ina jan hankalinku ne, 'yan uwana, akan ku yi karatu, ku sa 'ya'yanku su yi karatu, domin da ilimi ake shugabanci, da kuma ilimi ake zama lafiya. Idan kuka ƙi karatu, za a mai da ku bayi. Domin a taƙaice, da ilimi shine kawai za ku gano waɗannan abubuwan, kuma da ilimi shine za ku zauna lafiya. Matan aure, kar ku sake ku zauna ba ilimi. Ƙarshen magana ta kenan. Kada wanda ya bar matar shi ta zauna ba ta da ilimi. Kowa ya je ya sa matar shi a makaranta. In na ce makaranta, ina nufin makaranta ta koyan addini, shine awwal wajibin. Sai kuma ka tsaya ka duba ko akwai buƙatar a sa ta ta ci gaba da karatun boko. In babu buƙata, ba lallai ba ne. Ku dai ku je ku yi. Kuma akwai buƙatar, don za mu ce duk 'yan kasuwan Tudun Wada su tafi su yi FCE ne? Za mu ce duk 'yan kasuwan Sabon Gari da Kwanar Singa su je su yi Aminu Kano College of Legal Studies? A suwaye suke da buƙata, suwaye muga sun cancanta, ya zama muna da wakilci. To haka matan aure, ba wai kowace mace ta ce wa mijinta sai ta je ta yi NCE, sai ta je ta yi digiri ba. A ana da buƙata. To sannan malamai masu islamiyya, ina ba ku shawara ku kirkiro darussa waɗanda matanmu na aure za su rinka koyan abubuwan da ya shafi ilimin zamani, don ku kare mana mutuncin. Mun fara yin wannan a Muciya, kuma ya Allah ya albarkace mu akai. Shine mace bata je College of Nursing ba, bata je menene Makarfi, menene Shehu Idris College of Health Technology, amma ta iya anguwar, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya duk abin da wannan za ta iya. A nan Muciya aka tsara, a cikin rumfar kwano ake karantar da su. Me kuke tunani yanzu muna da irin wannan ginin, me kamata a yi? Wane matarka ta yi secondary, ta yi science, eh, to su zo, za mu karantar da su ilimi akan nursing, za mu karantar da su akan kaza, za mu karantar da su akan kaza. Kai kuma ka tafi kasuwa, ka je ka samu kuɗin makaranta ka kawo. So aiki ne za a haɗu a yi, jama'a, amma kar ku zauna kawai ba ku da ƙirƙiro, gano, rusko abubuwan da za su amfanar da al'umma, sai dai kullum a zo a firgita mu. Da haka ina rufe bayani na da cewa duk maganganun nan da na yi, ban yi wata magana don kashe kowa zuciya ba. Ba na yi ta ne da nufin irjafi ba, in saka muku tsoro a rai, a'a, na yi ne don in yunƙurar da himmar ku. Anas ɗan Nadar, da munafukai suka zo suna cewa "Qutila Rasulullah", an kashe manzan Allah. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya jefar da makamin shi sai ya gudu. Wani ya ji an kashe manzan Allah sai ya zauna kawai, lakashi ta mutu. Ana sai same su suna kuka, lafiya? Sai suka ce "Qutila Rasulullah", an kashe manzan Allah. Ya ce an kashe manzan Allah kuma sai ku zauna kuna kuka? Qumu famatu ala ma mata alaihi Rasulullah. Ku tashi ku je ku mutu akan abin da manzan Allah ya mutu, ku tashi. Ana zai tashi ya shiga yi sara da suka, aka sare shi, aka so kusan mashi suka datsa wajen 80 da wani abu a jikin shi, aka samu gawar shi. Haka ake son namiji. Su waɗannan maganganun da ne ƙalubale ne na jefa muku. Ba na faɗa ba ne don ku gane suwana sun fi mu, suwana sun fi mu shiri. Ina faɗin magana ne ina yunƙurar da zuciyarka. Shi yasa ba karaya ba ce, ba kuma karyar da zukatanku ba ne. Ana so ne a riski abubuwan da aka gaza kaiwa, insha Allah. Muna roƙon Allah abin da yake daidai ya datar da mu, abin da yake kuskure Allah ya raba mu da shi. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.